Da yake al'amarin Ashura yana faruwa dangane akwai maganganu da suke faruwa daga bakin mutane, ko cewa ko Imam Hussein shine ya kashe kansa ko kaza kaza, an lura da sauransu. Me yasa Imam Ali ai ya fi shi ƙarfi, shine sarkin yaƙi, me yasa bai yunkura ba shi lokacin da aka yi kaza aka yi kaza? Ga Imam Hassan yayi sulhu da Muawiya, kaza da kaza da kaza da kaza. An lura, ka san irin wannan abubuwan suna faruwa. To zan so mu koma daga baya, shi Imam Ali mu ji da bakinsa, me yasa bai yi abin da Imam Hussein ya yi ba? Imam Hassan me yasa bai yi abin da Imam Hussein ya yi ba? Imam Hussein me yasa shi yayi abin da yayi? Kuma duk wannan abun dama haka yake. Da rashin ɗaukar matakin Imam Ali, annabi ya ce in amsa ɗaya ne za mu gani. Rashin ɗaukar matakin Imam Hassan, annabi ya ce in amsa ɗaya ne za mu gani. Ɗaukar matakin da Imam Hussein ne, annabi ne ya sa shi, ya ba shi labari dama, in amsa ɗaya ne za mu gani. In annabi ne ya ce ka yi kaza, tunda ba su ɗauki matsayin Imam Ali ai Imam Hussein a matsayin kamar a matsayin annabi ɗin ba ko? Kuma waɗannan mutanen daidai wannan lokacin inda annabi ne ma abin da suka yi Imam Hussein shi za su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi. To amma yanzu bari mu ji, shin annabi ya san hakan za ta faru ko bai sani ba? An lura? To shine abin da za mu ɗauko a ciki alal aƙalla. Kuma da yake kamar yadda nake faɗi, wannan da kwanaki mun ɗan yi garin, to yanzu ma za mu ɗauko magana a cikin ta kafin mu je wajen wancan littafin. Daga cikin hujjoji na rashin miƙewa ta Imamuna Ali alaihi salatu wassalam ya nemi haƙƙin kansa, akwai wani mutum da ake ce masa Ash'ath bin Qais. Ya taɓa dama yana yawan nacin yi wa Imam Ali magana, ya ma taɓa gaya masa cewa Imam Ali me yasa shi bai zai miƙe ƙwace haƙƙinsa ba. Imam Ali ya kawo masa masalsalai ya ce kai irin ta Usman dan Affanu. An lura? Sai ne sai Imam Ali ya ce masa subhanallahi, misali zaka manta Usman dan Affanu, me amfanin sa? Me alfanun misali da Usman dan Affanu a wajen Ali Amirul Mu'minina? Yace bari in gaya maka, manzon Allah ya gaya mini wannan al'umman za ta rabu gida 73, 72 dukkaninsu ƴan wuta ne, ɗaya ne a cikin 73 nan yake kan tabarkin daidai. Shi ne wa kenan? Al'akillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illal to akillau kenan. Kaga da na mana takasumi ko kala kala kala, Qur'ani yana biye da mu duk wata munasaba sai ga ta yi mana dan daidai da abin da muka karanta, abin da muke so mu magana. Allah ta'ala sai ta kuma mana tafiya ta daidai. To wannan Imam Ali ya ce to wa'annan su kaɗai su ne akan shari'a. Wani lokaci da su Malam Abubakar Nuhu Talatan Mafara, Allah ya ƙara masa lafiya, sun taɓa kai wa sai ziyara tun kafin waƙi'a 'yan ɓangaren Zamfara, kamar yadda ake wannan ta wannan lokacin. Sai da daga jawabin da sai da ya musu batun cewa sun yi tambaya akan hadisin da aka ce al'umma za ta rabu gida 71, shi ma sai da ya mata ce 73 ne. Kuma a cikin 73 ɗin nan ahli sunna duk rabe-raben su a matsayin ɗaya suke. 71 sai ko in ce 72 ɗin nan a shi'a ne, ɗayan nan shine tserarre. Ba wasu sun yi shi'a da rabe-raben da ba, to in ya so ya zo ya ji rabe-raben ma shi'a. An lura? Sai da ya ce guda 71 lalatattun nan dukkaninsu a cikin shi'a suke. Su waye suke da maraji'ai rututu? Ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Kaga mu ne ai muke da hanyoyi daban-daban da za a samu wannan adadin da yawa. An lura? To kaga sai mutum ya daga a hankali. To sai da yake ce musu kuma ɗaya a cikin 72 nan na shi'a ɗaya ne zai tsira, 71 dukkaninsu halakakku ne. Kaga hadisin manzon Allah ne, al'umma za ta to ummar wannan ummar Imam Ali ya ce wannan al'ummar da annabi ya mamma akai za su rabu gida 71 a da uku, ɗaya ce shiryayya. To daga cikin rabe-raben nan ne ba aka samar da ɓangaren ahli sunna kaco kaf ɗin rabe-raben su su ma a matsayin ƙwaya ɗaya suke, in ji sai in ji mai zamani a ɗaya a matsayin ɗaya suke, duk ƴan ɗin cikin ahli sunna a matsayin ɗaya suke. Duk wannan sauran tarkacen a cikin mazhabin masu da'awar biyayya ga Imam Ali ne. To shine Imam Ali ya gaya masa wannan magana, ya ce masa kuma a abin nan dukkaninsu halakakku ne sai ƙwaya ɗaya, amma mafi muni a ciki su ne waɗanda suke kira masu cewa a laƙitala, yaƙi ya ƙare. Ma'anan wani ya miƙe ce zai nemi Haƙƙin sai ce ai yaƙi ya ƙare yanzu, tunda manzo Allah ya rasu aka rufe ƙofar jihadi, aka rufe ƙofar ijtihadi ko, amma dai sun ɗan samar da wasu ƙwaya huɗu, daga nan sai a ƙara rufewa girin, har yanzu ba su buɗe ba. To amma mazhaban Ahlul shi kaga ƙofar ijtihadi buɗe yake, to shi yasa ake ta haifar da sauran, saboda wannan ɓangarorin ta haifu ko. To shi kenan. To sai ke cewa ye abin nan a faƙala bin Qais wa qad gazaba min qawlihi. Dan Qais din ya fusata da magana da Imam Ali ya gaya masa. Yanzu Imam Ali wannan magana da ya faɗa, su Muawiya a me suke kenan? Ibn Affan a me yake kenan? Kaga shi ma kaso ne mai zaman kansa. Kaga ba Imam Ali ba buƙatar haɗa hanya da batun waye koyi da shi ko wani abu, shine abin koyi a wajen sa in yana son koyi. An lura? To shine shi wani mutumin ya ɓata rai, ya ce to fama mana'aka yabna Abi Talib hina buya a fulanin wa fulanin. To me yasa lokacin da aka yi wana da wani haka ya ce fulanin wa fulanin, bai kawo suna ba, an tadriba bi sayfika, ka fito kai yaƙi da takobinka. Fa ajabahu bima yashbihu hadha al-kalam. Ka gani ko? Sai yayi masa tambaya, a gani ko, da abin da ya kama da irin wannan magana da muka faɗa ta baya kenan. To shikenan. Qala Ash'as bin Qais, Ash'as bin Qais ɗin nan dai bai gaji bai ce ya aminul mu'minina, lima la darabta bi sayfika wa akasta haqqaka? Me yasa baka yaki da takobinka ka kwaci haƙƙinka ba? Wa anta lam takhatab khutbatan illa qulta fiha inni la awlan nasi bin nasi wa ma zilta mazluma منذ قبض رسول الله صلى الله وما زلت كي مظلوما منذ قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم فما منعك أن تضرب بسيفك دون مظلمتك. Mece me yasa wai kai baka ɗauki takobi ka kwaci haƙƙinka ba? Ka dame mu, duk ba wata huɗu ba da zaka yi sai ka zo ka ce anta aulan nasu bin nas, kai ne ka fi cancantan mutane da mutane. Ka dame mu, kullum ka zo ka ce an zalunce ka. To ka ɗau takobi muna ka kwaci haƙƙinka, abin da aka yi maka. Me yasa ba ka yi haka ba, sai dai ka damu mutane da maganganu? Qala Ali alayhi salam, Imam Ali amince Allah ya tabbata a gare sai ce qad qulta ya mana Qais masma. Yace qad qulta ya mana Qais, lalle ka yi magana Ibn Qais, ka san ba zai fishi ba, lalle ka zo da magana Ibn Qais. Amma ya ce masa fasma, tsaya ka ji. Lam yamna'ani min zalikal jubun, lam yamna'ani al-jubun, ba tsoro ne da razani da kaduwar ciki ya hana na haka ba, wala karahiyatul bari, ba kuma wai kin Allah ba ne ba, ko kuma tsoron wani abu da zai faru yasa na ƙi. Wa Allah akuna a'lamu inna ma inda Allah khairun min ad-dunya wal baqa fiha, ba kuma wai ban san cewa abin da zan tara a lahira in an kashe ni in na motsa yanzu ba shi ya fi min akan duniya, shi ya fi min in wanzu a duniya ba. Ba dan duk ban san wannan ba ne, duk wannan na kama ba ɗaya da ya hana ni in tashi in kwaci haƙina. Ce bal mana'ani min zalika amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, umarnin manzon Allah ne ya hana ni wannan abin da kake faɗa. Ina masu tambaya cewa me yasa Imam Ali bai ba irin na Imam Husaini? Ai shi ya kai kansa, ai ya san babansa shine sarkin yaƙin Annabi, bai tawaye ba. Ga dan uwansa Hassan ya haƙuri, ya bi Muawiya, wai ya bi fala'anatullahi alal kadhibina. Ka gani, wai ya bi Muawiya, fala'anatullahi alal kadhibina. To shine Imam Ali ya ce magana manzon Allah ita ce ta hana ni haka. Wa nahayuhu iyaya wa ahadihi ilayya, da hanin da mun ya ce kan na yi, wa ahadihi ilayya ko wa ahaduhu ilayya, da kuma alƙawari nasa a gare ni, na ɗaukan masa alƙawari duk abin da za a yi ba zan ba. Inda zan yi lokacin da aka taka sai da Zahra, ya ka gani? Kuma shi ma har masa wasici da ita cewa duk bala'in da aka shiga, duk bacin ran da ta shiga, Imam Ali ya kasance kusa da ita, kar ya batta ta yi addu'a. In ta yi addu'a an fasa duniya. Kaga aiki biyu, yayi haƙuri in sharaɗi kaza bai cika ba kai ya ɗau takobi, sannan kai ya ƙyale sai da Zahara ta yi musu bakar addu'a. In ta yi bakar addu'a duniyar an fasa, sai dai a yi wani abu. Imam Ali ya riƙe wannan alƙawari na manzon Allah, ya ce wa aka bari ni kuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mal ummatu sani'atun ba'dahu, kuma ya ban labarin abin da al'umma za ta yi bayan ya bar duniya. An lura, walam akum hina ayantuhu a'lamu bihi wala ashaddu istiqanan minni bihi qabla zalika. Yace kuma ni Walam akun hina ayantuhu, lokacin da na gan shi ban zama a alamu bihi ba, ba sannan na fa sani ba. Lokacin da na gan shi bai ƙara min yaƙinin komai ba, wala ashaddu istiqana, bai tsananta min yaƙini ba. Tunda annabi ya ga na san an ma ya an gama. Faruwarsa ba ita ce ta sa ma na tabbatar da a'a, tunda annabi ya ce za a yi na san za a yi, kuma na shirya. An lura? Ya ce tunda annabi ya ce min za a yi na san za a yi kuma na shirya. Saboda haka ganin wannan abin da yake faruwa ba wai yana faruwa bisa haɗari ba ne, na san da shi. Kuma matakin da na ɗauka shi ne annabi ne ya sa ni in ɗauka. Bal ana bi qauli rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaddu yaqina. Yace wallahi faɗin da annabi ya min shi yafi min yaqini a zuciya sama da wannan abin da nake gani. Wannan abin da nake gani kawai mafarki nake gani, na fi yaqini akan faɗin da annabi ya tun kan ya faru. Yake gayawa a wannan Ash'ath binu Qais ɗin nan, ya ce masa wannan abin da nake gani wallahi ba shine yaqini ba, tunda annabi ya gaya min na fi yaqini akan wannan abin, saboda haka ka kuru. Ka gani ko? To shine yake cewa fa qultu, sai na ce ya rasulullahi fa ma ta'ahadini ta'ahad ilayya idza kana zalika. Yace da annabi ya ban labari sai na ce ya rasulullahi wani alƙawari kai mini, wani alƙawari za ka yi mini idza kana zalika in haka ta faru. Yanzu Imam Ali ya tambaye annabi idan wannan abin da ya faru da shi ya faru na ƙwace khalifanci me zan yi? To bari ku ji amsa ta manzon Allah da ya gaya wa Imam Ali. Kala sai ya ce in wajatta a awanan fantadbi ilaihim wajahiduhum, in ka samu mataimaki to ka ladabtar da su, wajahiduhum ka yaƙe su. An gane? A yi musu ladabi in an samu mataimaki, a yi musu ladabi. Wa in lam tajid a awana, in baka samu mataimaka ba, fa kaf yadaka, riƙe hannunka, wa huqun damaka, ka kare jininka, hatta tajida ala iqamati kitabillahi wa sunnati a awana, ka kame hannunka har sai lokacin da ya ka samu mataimaka. An lura? Har sai lokacin da ka samu mataimaka, amma in ba haka ba ka bar su, za su yi wulaƙanci, in ji annabi. Wa aka bana ne annahu sayakhadhuluni nas, kuma ya gaya min cewa mutane za su taɓa da ni. Allahumma waliman walahu wa adaman adahu wansur man wa kadhil man khadhalahu. An lura? To ai ba a banza annabi wannan addu'a ba, saboda ya san za a yi ne. To dukkanin su annabi ya jefe su tun kan su yi. An gama yaƙi ko ba a gama ba? An gama yaƙi. To ya gaya mutane sai khadhulun nas, mutane ya su taɓar da ni, wato bayi a gairi siwa wani na bai'a. Wa aka bana ni kuma anni minhu bi manzilati Haruna min Musa, gashi kuma ya ce min ni matsayina a wajensa matsayin Haruna ne a wajen Musa. Yanzu me kenan? Ni ne magajinsa, in ba shi sai ni, amma za a yi wa wani bai'a a madadina, haka annabi ya ce mun, in ji Imam Ali. Wa innal umma min ba'di, ya ce sayasiruna bi manzilati Haruna wa man tabi'ahu. Al'umma kuma a bayana za su zamo a matsayin kaman Haruna ne da mabiyansa, wal rijli wa man tabi'ahu, da dan maraki da wanda ya bi dan maraki. Mabiyana kaman mabiyan Haruna ne. Matsayin da suka samu lokacin da Musa baya nan, wulaƙanci, a zage su, a ce sun sauka da koyarwar Musa, sun yi kaza, sun yi kaza. Haka na al'umma za ta zama bayana, in ji manzon Allah. Da kai da mabiyanka za ku zama kamar mabiyan Haruna lokacin da Annabi Musa baina, kuma da mabiyan ɗan maraƙi lokacin da Annabi Musa baina. Mun kawo misali ko? Aka ce da Annabi Musa ya dawo ma su suka tare shi, Annabi Haruna hana shi suka je wajensa, su suka karɓe shi, suka ci kuma gaba da ziga. Ai tun da ka tafi Haruna ba abin da yake, ɗan likimo ya zama. Abin da ya sa faɗuwa ta zo da ya zan faɗa mana haka, haka ne irin wannan sunna ce. Likimo ya daina komai, ho ɗan maraƙin nan bai taɓa bauta ma ba. An gaji wai gori ake masa bai taɓa bauta ɗan maraƙi ba. Kasan da suka tafi a hanyar da suna tafiya sai ga ɗan dalo a daji kawai na ba yake ce yawwa. Sai suka ce da mutanen haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Kun ga ubangijin naku, ubangijin Musa. Sun yi saɓani. Shi Musa ya tafi neman sa, shi ma to neman sa ce dan Allah ba zai ce wa aka shi ga nan. Aka kewaye. In ya ce mo sai ce mo, ya ce mo kuma ga ba irin wannan abun kaga an yi a me ake kiransa revolution. Ya ce revolution, ya ce revolution. Haka wannan dan marin iya rinka faɗa. Ko ba ga ba? Ya ce mo, ya ce mo, ya ce wannan ba da mun harka ba ne. To Annabi Haruna sai koma gefe bai bi su ba. Wannan annabi ne yake faɗa. An lura, amma fasarar da na ɗin Ta zo daidai aya ce. Misali ne, inna Allah la ya an yarda masalan ma ba'udatan fa baqa, haka akai kuma sunna ce ta annabawa. To haka manzo Allah ya ce za a yi maka yanda akai, mabiyanka za su zama. To da suka tari Annabi Musa suka gama zugan sa dai, daga ƙarshe dai ganawar Annabi Haruna da ta zo, da ya je ya haɗu da shi, ya ba shi wannan fayil ɗin da aka ce wa alƙal alwaha wa akhadha bi ra'si aqihi. Kaga ya karɓi allunan kuma ya yi riko da kan ɗan uwan nasa, yana masa wonin ya aka kai mana haka. Kaga punishment ne. Yanzu misali, ko wani ma Allah da ya rantse da Qur'ani, ya ce ya rantse in Yakubu ya je wajen Malam Zakzaky ba rawani zai dawo. In kaga har ya je wajen Malam Zakzaky, to rawanin za a karɓe. Ya yi rantsuwa a garin su gaban jama'a, kuma sai Malam Yakubu ya je kuma ya ga sabanin haka. Wa aka zabi rasa akisha, ai wannan isti'ara ce. An lura? Ai isti'ara ce mujaziya. Qur'ani ba ta inda ba zai fito ba. Ka gani ko? Ai wa alqal alwaha aka ce ko? Ba akwai masu fasara da suke cewa suna watsar da, ya watsar da allunan fayil din da Annabi Haruna ya kai masa na document. Wa aka ya ci kuma kansa, ya ce masa a ya dai karɓi kayansa. Fatalaka adamu min rabbi kalimatin. Ko wa alqaitu alayka muhabbatan minni. Duk jefa waje? Yawwa, to wannan shine abin da ya faru da Annabi Haruna. To na ka mana diri dan a gane misalin da manzon Allah yake nufi da Imam Ali. To kuma tunda mu an mana practical shine yasa muka kala ya Haruna ma mana aka idra aitahum dallu. Yace Haruna, me ya hana da kaga mutane sun sauka shoulder, sun bar hadafi, Allah tattabi'an ko baka mina, afa azaita amri, ko ka saba al'amari na, ka sauka ne, ka saba umarni na ne? Kala ya bana umma, ya ce ya dan uwana, ya bana umma. Ina ji bahaushe ma daga ne samu yake sha ya dan uwana. Ko kaga kaman Imam Ali, manzala ce masa ya bana ammi, shi ma yana ce masa ya bana ammi. To da Haruna da Annabi Musa haka suke, da manzo Allah suke da Imam Ali, shi ma ce ya bana umma. Wasu ma suna ce ya bana ammi din a nan su bai da ya bana ammi. La ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka kama gemu na. Ana kawo fasarar cewa ya kama gemun ya ja, ko yayi ko kaina ya hada da gashin gemun da kansa ya ja ya riƙe, kamar yanzu kina a ce ya ci masa kwala. An lura haka ake fasarawa. An lura? To wannan isti'ara ce fa, ban ji haka ake ci ba. Yace inni khashitu an taqula farraqtu bayna bani isra'ila. Na ji tsoron kada in yi haka ne, mutanen so suke a rabu, a ce an raba gida biyu. To ni kuma na ji tsoron kaka ce na raba tsakanin bani isra'ila, walam tarqu qawli, kace kuma ban kiyaye duk koyarwar da kai mana ta tashi a banza kenan. Duk koyarwar abin da na sani a gare ka bana muraƙabar ka kenan. Duk abin da na fara iya zama mu da kai zuwa lokacin da aka yi waƙiyar da muka rasa ka Annabi Musa, saboda kar ka ce haka, shi yasa na ƙyale su. Abin da ya faru an san abin da ya biyo ba. An lura? To shi da yake cewa, to shi ma sai Imam Ali ya ce to ni ma yawwa, to gashi za mu sako kai. Yani anna Musa amarahu hina istakalafahu. Annabi Musa ya umarce shi lokacin da ya bar shi da bayana, ya khalifantar da shi alaihim akan su mutane. Yace in ballu fawajatta a awana. Annabi Musa ya gaya masa, mutanen suka sauka shoulder, fawajatta a awana, in ka samu mataimaka, in sun iya barin an girmama ka an bi ka, an lura, alaihim akan su, fajahidu, to ka ja da su. Haka ya gaya masu. Wa in lam, in ko baka samu, wa in lam tajid awana, in baka samu mataimaka ba, fa kabbiya daka, kame hannunka, wa haƙun da maka, ka kare jininka, wala tufarriq bainahum, kakkar so suke a yi jayayya. In dai ba hukunci za a yi a mai da al'amari ɗaya ba, in ka san in ka motsa zai ƙara raba kan al'ummar ne, to ba su kawai. Haka Annabi Musa shi ma ya ce da Haruna da zai tafi. To haka manzon Allah shi ma da zai tafi ya ce da Imam Ali, in ka san in ka motsa ba hukunci za ka yi ba, rabuwa za a yi, ma'ana ba ka da jama'an da za a yi, ko ma a yi abin da ya wuce ƙin bin kaɗan, to ba su. Haka manzon Allah ya faɗa. Kaga manzon Allah ya hukunci akan ma in kaza kaza, in ba kaza ba kaza ko, to shikenan. Sai yake cewa inni kashitu an ya kula zalika akhi rasulullah, ni ma ina tsoron kada dan uwana manzon Allah ya ce mun haka in mun je lahira, wa ya kulu, ya ce lam lima farraqta bainal umma, me yasa ka raba kan al'umma, wa lam tarqub qawli, Ba ka yi muraƙabar abin da na faɗa ba a baya ba? Annabi ya gama gaya ma abin da zai faru ba? Ya aka yi da kaga hakan ya faru kuma ka raba kan al'umma? Imam Allah zai so ya haka, shi yasa ya shiru ya ƙyale su. Sai gumu ta yi gumu, masala ta zo, in an zo kan addinin daidai, in dai addinin ne to dole a nemo Ali. Amma an ana a duniya to shi yana gefe. Ana a duniya, a duniya, a duniya, daga addini ya zo ya ce a nemo Ali bin Abi Talib, shine zai zo ya yi addini, sai kuma koma gefe. An akwai wanda suka yi ta laula laula ko, amma suka gama wannan laulayin suka faɗa wuta. Suka yi ta laula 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 ala laula. Duk wanda na ce ma duk wanda ya yi wannan laulaye laulayen duk ya je wuta. Laula ja'far la halaka wani, laula wani da halaka kaza, ko baka lura ba? To wannan laulaye laulaye sai sun gama laulayin kuma sai mutum ya je ya faɗa. To su maka falan ma qubida Rasulullahi sallallahu lokacin da aka karɓi manzon Allah, ma'ana ya rasu, malan nasu ila, to wannan ya kawo suna. Lokacin da aka qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Irshadul Qulub Muhammad Hasan bin Hasan ad-Dailami ko, to bari mu faɗa, shine ya kawo tunda suna ya zo ko da dai ba zan faɗi sunan ba. To amma ya ce lokacin da aka karɓi manzon Allah, malan nasu ila Abi Bakrin fa bay'uhu, mutane sai karkata zuwa ga Abi Bakrin, fa bay'uhu, suka yi masa bai'a. Wastan saratin nasu, ka gani ko, a falam yansurni, mutane suka taimake shi, falam yansurni gaira arba'a, ban wastan sartun nasa kai na nemi taimakon mutane. Jama'a kun ga abin da aka yi, kun gani, ya ce walan tansurni a abin nan gaira arba'a, ban samu mataimaka ba sai mutum huɗu, mutum huɗu wanda manzo Allah ya ce in ka samu mutum 40 to ja da su. 40 ma haka manzo Allah ya ce in ka samu mutum 40 to ka ja da su. To da wani adadi ya zo suka ce sun goyi bayan Imam Ali ya miƙe ya kwaci wannan ɗinsa ko, sai aka jeho musu jaraba. Ka san matsayin gashi a wajen Laraba, ana ji da shi. Kamar yanzu matasa da suka gyara kansu nan ko, wani ma yana kashe kansa kuɗi duk wata ko, sai a ce duk ku je ku yi kwalkwal. Imam Ali ya ce kun yadda a ɗau mataki? Suka ce eh. Ya ce to duk wanda ya je yi kwalkwal gobe ya zo. Balarabe fa ya aske kansa tas ya dawo bako. In ji ƙara labai ka je ka yi kwalkwal ka zo gari kamar bako. To shine, to kaga wannan ai jarabawa ce. Matsayin gashi a wajen Laraba, a sha'aru zinatul fata, mazalatu sha'ru ala ra'sil fata illa qallat shahawatuhu. Haka ma manzo Allah ce matakar gashi za ta yawaita akan matashi to sha'awarsa kuma za ta ragu, zai ta zumin ɗinsa, ba zai zama fitinanne ba. Duk ire-iren wannan shine ba amfanin gashi akan matashi, kuma abin kwalliyan abin gannan ne a matasa. To yau aka ce duk su je su aske. Kaga na farko gaji ya saba annabi ya ce kayan kwalliya ne ya muje, to ku je ku aske. Allah ko a kwalkwal ya ga wani bako dan kauye, duk ɗan kauye za a mai da mu kaza kaza kaza. Suka ki. Imam Ali ya ce sai mutum huɗu. To wannan mutum hudun su waye? Shine ya ce Salmanu wa Miqdadu wa Abu Dharr wa Zubair bin al-Awwam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala
Wa ali Muhammad.
Wannan su ne kadai bayan manzan Allah suka tabbata da Imam Ali. Kaco kaf duk yawan wanda manzan Allah ya bari, su ne kawai suka dawo suka yadda su bi wasicin manzan Allah. Dailami ne yake ba mu. Walam yakun ahadun min ahli baiti a man asulu bihi. Kuma lokacin ƴaƴana da cikin iyalan gidana ba wanda ya ɗaga ya ƙarfi, duk ƙananu ne, in ji Imam Ali. Kaga nan ma za a kawo sharaɗi ko ina zuwa da to duk babu. Ka gani a ƴaƴana a lokacin dukkaninsu ƙanana ne, ba su kawo ƙarfi ba. Ka gani ko? To shine sai yake cewa, amma yake cewa a wala aqwa bihi, balle in ƙara ƙarfi da shi. Yace amma Hamzatu fa qutila yawm Uhud. Na san kun san Hamza an kashe shi a waje a Uhud. Wa amma Ja'far fa qutila yawm Mu'tata. Ja'far Dayari shi kuma an kashe shi a yawmu Mu'tata. Wa baqitu min khalifatayn khaifayn zalik dalilaini haqirin. Na wanzu tsakanin halifofin nan guda biyu wulaƙantattu, hani ko ka'ifina matsorata, dalilai ne kaskantattu guda bai haƙirai ne wulaƙantattu. Ka gani ko? To shine yake ce kuma ya ce qariba ahadil bil islam, baƙin musulunci, sabon mutu ba tawabuna sai suka wahalar da mu, sabon tuba.
An lura? To, ya ce a Abbasu wa Aqilun, a haka yake abuwa yau. To shine sai yake cewa, sai nace fa qultu kama qala Harunu li akihi, sai na faɗi abin da Harunu ya gaya wa ɗan uwansa, ya ce innal qaumastad'afuni wa kadu yaqtuluna ni. Mutanen nan sun ƙasƙantar da ni, ma'ana sun ce ni ba a bakin komai nake ba, ban ma ni tare da kai. Ko raba Annabi Imam Ali da halifanci ba ƙarshe ma ce aka ya kafirce ba, ya bar musulunci daman shi. Har kuma yanzu wasu daga cikin malaman sukan faɗa cewa Imam Ali kaza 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 da sauransu ko. To ya ce haka suka yi min, suka ƙasƙantar da ni, suka wulaƙanta abin zagi na zama cikin jama'a. Wa kadu ya qatuluni, ba ma haka ba, suka ma ta shirya kaidin ya za a su kashe ni. Haka abin da ya faru kenan bayan abin da ya faru da wannan ɗin Imam Ali kenan ko. To shine ce Imam Ali ya ce wali fi Haruna iswatun hasana, ni a cikin tarihin Haruna ina da abin koyi. Wali bi qauli Rasulullah sallallahu alaihi hujjatin qawiyya, na yi koyi da Haruna, sannan kuma a cikin maganar manzon Allah ina da hujja mai ƙarfin gaske. An lura? To shine, to yanzu kaga wannan sabab da Imam Ali ya kawo, irinsu ne Imam Hassan ya haɗu da su, wanda shi ma bai da wani mataimaki, wa'inda ake tare da su kuma dukkaninsu ana da ƙaranci a waje, ba kowa sai na cikin gida. Na cikin gida adadi kuma bai kai wannan adadin da aka ce in Imam Ali ya samu ya abin da zai ba. Daidai da kwamanda na sojojin Imam Hassan salamullah alai, yaran Mu'awiya ne, amma alƙawari ke Mu'awiya, duk sanda ka buƙaci shi da rai ko ba rai za mu kawo shi. An lura? Imam Hassan ya san haka. Ko a zama na uku ne ko na biyu ne, na biyu ne, Mala Yakubu ya kawo ce sun ma taɓa kai masa hari, suka sare shi a cinya da takobi. Imam Hassan salamullah alai ya je gama jinyan sai a bangan nan. An lura? To shine, to abin da ya faru da Imam Hassan da Imam Ali, duk yanda ka ji wannan Imam Ali ya bayani haka na Imam Hassan yake, saboda na lura za mu ci lokaci da yawa, shine zan riƙe, zan mana tsallake tsallake. Sai ya zamo na Imam Husaini shi ma yanda ka ji wannan haka manzo Allah ya faɗa, duk ya kawo misalai. Lokacin da aka haifi Imam Husaini salamullah alai, ai akwai Asma'u bintu Umais, wani kuma ana cewa Ummu Salama ko, wadda ta manzo Allah yana ɗaki zaune da Imam Husaini a ɗakin ta, yana jariri, ya ce a kamar Asma'u bintu Umais ne, ya ce kawo mun jaririn nan. Da aka masa shi, yana kallon sa sai kama kuka. Sai ta ce, ah, ya Rasulullahi, yanzu yanzu aka haife shi kake masa kuka? Ya ce ga mala'ika Jibril ne yana ya ban labarin abin da zai faru da shi, za a kashe shi in bayan bana na al'umma za ta wulaƙanta shi, zai sha wahala. Ya gaya mata duk abin da zai faru. A wani ruwa an ce ya danki ƙasa ma ya bata ce ki samu wani abu ki zuba wannan ƙasa, duk da take ta zama ja. To an kashe Husaini. Kaga ɓangaren Ummu Salama kenan ko? Kaga to manzo Allah ya ba da labari ko bai bayar ba? Yawwa. To sai ya zama tana cewa Imam Husaini kuma aka yi haka. Yanzu sai a zargi Imam Husaini a ce shine ya jawo kansa, har su ce wai ai ya kashe kansa da takobin kakansa ne. Iye, to kamar irin wannan. To shine sai manzo Allah ya gaya mata, sai ce amma kake gaya wa Fatima, saboda kin ga yanzu ta haihu yanzu yanzu nan, in aka gaya mata za ta faɗa cikin tashin hankali, kuma ba a san me jego ta shiga cikin damuwa. Ya ce ka a gaya sai da Zahra abin da zai faru da Imamu Hussein salamullah alai. To kaga wannan kenan ko? To kaga abin da Imamu Hussein ya faru da shi, shi ma ba bisa haɗari ba ne ko? To mun ɗauko wannan ne saboda ya zama mana mu kanmu in an tambaye mu me hujjar abin da muke yi, ai ya kamata a ce mana da hujja da muka tanada, kuma ba fa wanda za mu mai mutane ba, a'a, wanda za mu gaya Allah. Daidai da bakin kaya nan, mi dalilin saka bakin kaya? Muna da hujjar da za mu gaya wa Allah Maɗaukakin sarki akan saka bakin kaya. Ba fa mutane wannan da kake gani suna hauragiya ba, ka zo ce a ce babbaku ko a ce ya Hussein ko kaza kaza da wata magana, ba wa'annan ba, su abin tausayi ne. Mu daina damuwa da su, mu karrama su, mu girmama su, mu saka musu fuska. Damuwar mu su ganta daidai lokacin da ake yi batun Imam Hussein. Amma in mutum ya tare ka da bakin kaya na saki fuska, yi ma fara'a, yi ma talla, kai dan talla ne na gidan manzon Allah. Wannan ko kamfani yana ɗinkawa masu sai da kayansa uniform ko irin su gidan mai da sauransu. To wannan uniform ne ba wanda ya sai ya sa shi sai mumini, na tallar hajar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu ko kamfani yanzu misali aka ce ya ɗebi Wa'inda za su yi masa talla ko a mota ne ko a hannu ne. Amma duk unguwar da suka shiga sai an raba su faɗa da mutane. In suka dawo zai ƙara komai da su? Ba zai komai da su ba? Saboda me? Ba sa kiran kwazoma, yan rigima ne ko? Amma in aka ce suna da fara'a da faran faran da jama'a, musu wulakanci ma su ce a ba matsala. Dan ba ku taɓa kai dalla kamfuna ku zo ku yi ta namun da dan ba ku taɓa amfani wannan kaga sabon zuwa ne dubu ba lamba ga dala ni ba zan kallata ba, yana dai yana ta abin dariya. Ya ce to Alhaji ga wannan abai yara, ya aje masa samfur ƙwaya ɗaya, kila kuma ya tafi buɗe ce kai ashe kuma madara ce, ai ne ka san mutanen ne ba na so, sai ka ga duka ko baka lura ba, kila ya buɗe haya nan nan ce kai ashe wannan abin da mai daɗi ne, dala ina lamba wai mutanen nan, ya kyalkyal sai ka ji ya kira ko kaga ciniki ya shiga. Amma da ya zo ce dalla bana ce dalla ga kai din banza, dan na zo na matar da zaka ce yanzu kaga ana daga hammata a ce aka yayi masu tallan indomi ne ko masu tallan kaza kaza, in kamfanin ya ji dan Allah gobe zai ƙara dawo da wannan. To ya za ka kai da za ka yi annabi tallan haja kuma ka zama ɗan rigima, ka zama mai zazzara ido, kana tafiya a jiji kana zazzara ido, wa kuma manya. Ba da haka ake tallan wannan kayan ba. Ka koma Karbala ka kalli Imam Hussein da ya fuskanci waɗannan mutanen, ya san me suka zo yi, wace mu'amala ya yi da su. Wannan ne aikin mu. Amma za ka iya sa baƙin kaya in kai wasa ka yaƙi Imam Hussein. Za ka iya ƙaryan kana Ashura ka yaƙi Imam Hussein, kana munana ɗabi'a, kana wani aiki ko kaɗa kayan jama'a ko hargitsa jama'a ko ihu ko hayaniya ko tunƙaho. Wannan duk ka sauka daga koyarwar Imam Hussein. Babu girman kai, ba jiji da kai, ba rigima, ba faɗa da kowa. In ma mutum zai yi ya ce dan baka san abin da yake faruwa ba ne ba, inda ka sani yanda na san kana ƙauna Annabi Muhammad, ni din banza sai ka wuce ni. Yawwa, da ka san abin da aka yi ayan Annabi Muhammadu, yanda na san kai kuma mayan masoyin Annabi ne, da sai ka wuce ni. Yanzu ma duk da ka fahimci wannan abin da na fahimta, na rantse da Allah sai kafi, dan na tabbata kana ƙauna Annabi Muhammad, zai ce sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haka yake ko a gina ne, baba yana ma faɗa lokacin in kayan naku ya zo ko wallahi baba, inda na san cewa ka lillin ka wajen ƙauyen Annabi Muhammadu, da kai ka riga ni sanin dalilin da yasa nake sa bakin kayan nan baba, a wajen ka zan gani, tunda na tabbata kai masoyin Annabi ne, har lahira sai na ma shaida gaban manzon Allah kana ƙauna Annabi Muhammadu. To ƙauna annabin ce ta sami ke a ina ta ina ya kashe masa yaya, an yi kaza kaza kaza, ka riƙa koro bayani ko ba an ce akwai dan uwa zai raka baban Kaduna, mai kuɗi ne, za su je Kaduna, sun hau mota, sai ya samu wani kasan da sai da yake magana akan Ashura. Dama yana hawa ya fara mai faɗa akan Shi'a, ya samu wani kasan ɗin sai da yake magana akan Ashura, yana kunna ya ji murya mai daɗi, ce wannan kuma waye? Ya ce ai malam Zakzaky ne. To shine dama yake ta wannan ɗin. Can ana tafiya fara yin an koro bayani, an koro bayani, an koro. Ya ce dan ubanka kashe, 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 ka fara sace min imani. Ko ga lura, kaga ya ji bayani ya fara shiga zago. Ko ga lura, sai ake kashe, kashe dan ubanka, ka fara sace min imani, ka sa mu ko ga lura ba da me ya ka sace min imani? Faɗin gaskiya. Ya ji gaskiya, ita kuma zuciya ta ji dama abincinta ne, shi take ta nema, magana Allah da Annabi. In kaga zuciya ta ɓace, me ita ne ya ɓatar da ita da shedan, amma ba ta da abinci in ba Allah da Annabi ba. Magana Allah, magana Annabi ita ce abincin zuciya. To kaga tafarki ko? To irin wannan tafarkin za mu rinƙa bi. Kar mu yadda da hayaniya titi, duk wani hayaniya da wasu gayu za su zo su yi. Sannan kuma har wala yau rishin barin jiki da datti. Ai kaga mu baƙaƙe ne ko? Na san wani ma da aka ko kurma ne ma aka ci masa kai ka ce kana son malam Zakzaky kuma Ashura ta baka ta ni ma baki ne, ni ma baki ne, ko ba ina sa bakin kaya ba, ina sa bakin kaya ai abun yawa. Ko ba ka ba, wai ma ai yanzu baki ne ko, amma ko baki ne kai akwai dressing da zaka yi ba da samfur mai kyau ko, akwai kuma dressing din da za a yi kaga lamarin da sai dai a hankali. To in yau ce an san yau, kuma na san yau din da zaka shiga ba ka kai wadda su malam Zakzaky suka shiga farkon fara wannan da'awar ba. Lokacin ma mutum kila riga ɗaya yake mallaka, an lura, amma za a ganta kwalkwal a wanke a goge kullum, an lura. To ko da akwai yanayi sai mutum ya zama in zaka faɗin kayi caran cas, ko da Ashura ce baƙaƙen shigan ne aka yi. Amma na san wata rana lokacin nan da ƙofa baka mun yi gungu matasa za mu tafi wajen abin nan ta'alim, A masallacin ta lokacin nan cikin nan duk mun shigo duk gero ne ta can gefen tsallaken can. Mun sai mun ratsa gero mun zo layin, mun tsallaka layin fol, sannan za mu hau cikin anguwa. To in muka shawo dama lokacin duk ba mai aure. Kaya sai mun samu masu kyau masu tsada baƙaƙen ne. Muna ji wata nan mun je wuciya ta wajen gidan wannan bukar makoda. Wasu suke cewa a bari na wasu ai matasa ne, bari su yi aure. Tun matasa ne ba ga kowa kai ka rasa ina ma suke samu baƙaƙen ga wallahi kwas kwas mun kuma muna ta tafiyan mu. Salin alam muna yin jirgi za mu je wajen ta alam kwas kwas kowa. Ka lura sai suka ce mun yi aure mun daina gayin. Ko to ba san har yanzu ko suna nan. Ban san har yanzu ko suna nan, Allahu a'lamu. Imani ne. In kai wanka ka kaddara ba kanka kaiwa ba, kai wa Imam Hussein ne, kawa manzan Allah ne, kawa Imam Ali ne. An lura? To gayu kenan. Amma in kanka kake wa ba Allah ba, ba manzan Allah ba, to wannan daban. Amma yanzu ka kaddara in kai gyara jikinka, ka gyara jikinka ne don ka zama kyakkyawan mai tallan kayan hajar manzan Allah da iyalan gidansa. Ka san ko kamfani musamman na abinci bai san ƙazamai. Ko to balantane kuma kamfanin gidan manzan Allah kuma abincin na ruhi. Ko to muka na gyara jikinmu, to wani abin shi ma zai zama tana cewa talle. Wannan dai na ba mu misalai ne kan cewa abin da ya faru da Imam Hussein da abin da ya yi. To bari mu je yanzu Imam Hussein mun ji tun lokacin haihuwarsa manzon Allah ya faɗa shi ma a taƙaice ne abin da zai faru. To yanzu abin da ya bisa rashin sani ne ko kuma taurin kai ne ya jawo masa, ba haka ba ne ba. To waɗanda suka yaƙe shi ba su ma cikin rashin sani ne ko kuma suna sane, su waɗannan za mu ban magana su, su kuma gobe in Allah ya kai mu da rai su kuma mai nasu magana. Amma na Imam Hussein da Imam Ali gashi cikin rashin sani ne Imam Ali haka, ko kuma shi ya ga dama, ko kuma umarnin manzon Allah ne. To duk abin da ya faru umarnin Allah ne, umarnin manzon Allah ne. Bari mu je lailata Ashura, dare na 19, da yake shi yau irin wannan rana ita ce ranar da aka gama kammala rundunonin da su yaƙi Imam Hussein a filin Karbala. Ranar sai gama haɗuwa irin ranar yau 6 ga wata. An lura jiya 5 ga wata ko? A ita ce Allah ta'ala ya azurta mana samun ɗa namiji. Mun so a ce an yi a garin kai ya shigo wannan wata, to Allah kuma dai ya tsara. To dai muka tsara dai muka ce to mu dai ba ma san rana dai wadda dai take dai da ɗan matsala. To sai muka yi sa'a dai jiyan dai 5 ga wata Allah ya ɗan zaɓa mana dai mai ɗan dama dama. Ita ce ranar da aka tsamar da Annabi Musa da ya kogi aka dilmiyar da Fir'auna. To alhamdulillah tunda wannan rana kuma duk ba wani program da na ga ya faru a ranar 5 ga wata, to mun gode Allah da aka yi mana haka. Amma suna sai baba ta gani. Yawwa, suna sai baba ta gani. Yawwa, za mu yi ta jira mu gani lokacin in ma ko bayan 40 ko ba sai maulidi. An lura? Amma haihuwa dai an yi haihuwa kuma Allah ta'ala ya raya shi kuma ya zo a rana babba ta dannin azalimai, to Allah ya sa ya zama madannin azalimai. To wannan shi to daren Ashura, lailatu Ashura, kala Imamu al-mazlum Abu Abdullahi al-Husayn. Imamu abin zalunta ya ce kala li akihi Abil Fadl al-Abbas, ya ce da dan uwansa Abul Fadl al-Abbas, ya ce aki imdi ila al-qawm, je ka wajen wannan mutane da suka taru suke mana hayaniya da zage-zage, ce ne musu a liyakuna anna sawada hadhihi al-layl. Ka je wajen wannan mutane ka ce musu liyakuffu anna, su kame hannunsu da Allah su ƙyale mu, sawada hadhihi al-layl al-ashiya, hadhihi al-ashiya, a duhun daren wannan lokaci, la'allana nusalli li rabbina, saboda mai sallah ga Ubangiji lailatun a wannan dare, wa nad'uhu, mu roƙe shi, wa nastaghfiruhu, mu nemi gafarar zanuban mu a wajensa, wa huwa ya'lamu inni kuntu ahabbu salah, tunda shi kansa Allah ya san ina son sallah, to su ma su taimake ni su ƙyale mu a wannan dare mai sallah. Wa tilawatul qur'ani, ina son karatun qur'ani, wa kasaratu du'a, Allah ya san ina son yawan addu'a. To abin mu ya zama mana wannan ita ce final day da za mu yi addu'a. Je ka Abbas ka gaya masu. Fa zahaba Abul Fadl Abbas alaihi salam, Abul Fadl Abbas ya je na hawa zalika taghut, gaban wannan shegen dagutin almutajabbiri, mutajabbiri jabberi shine wa Umar bin Sa'ad la'anatullah alai. Ya je wajen Umar bin Sa'ad ya tsalibu minhu rukhsa, yana neman daga kafa a wajensa kan cewa suna neman alfarmar, kaji ba ƴaƴan annabi suna neman alfarma na wannan dare a wajen wa? Ya ce min hawanin duniya alallahi a alillahi ya tsulubuna rukusata min auladiz zina. Ya ce wannan ya isa mu gane wulaƙantuwar duniya a wajen Allah. Alillahi, iyalan Allah.
Ba malamin Shi'a bane, malamin sunna ne, amma ya kira da Ahlul Bait iyalan Allah. Kaco kaf an lura ce alillahi ba ahlillahi ba, alillahi ya tsulubuna ruksa, iyalan Allah. To bari mu ce ali rasulillahi ko saboda mai faɗa nan dai bai rubuta ba. Alillahi ya ce gashi kai tsaye alillahi, bai ce ali rasulillahi ba. To ni ne zan sa ali rasulillahi saboda in sanya ya muku zuciya, kakku ce, kakku ce. An lura ka zan yanzu sai su ce to ali rasulillahi, ba mu ce mai littafin ne ya kuskure, ba mu ce alillahi din ba, to ali rasulillahi ko to ali rasulillahi ya ce ya tsulubuna rukusa, suna neman rangwame min auladi zina, daga 'ya'yan zina. Malamin sunna ne ya faɗa gashi. Amsalu Umar bin Sa'ad, daga 'ya'yan zina irin su Umar dan Sa'adu, ka gani ko, bin al-Bagiya dan karuwa, wa Ubaidillah bin Ziyad, da Ubaidillah dan Ziyad la'anatullahi alai, alladhi lam yu'raf lahu abun, wanda ba a san ubansa ba. Ubaidillah bin Ziyad alladhi lam yu'raf lahu abun, wanda ba a san uba tattare da shi ba. Fa dhahaba Abul Fadl Abbas, Abul Fadl Abbas ya tafi alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare shi, imtisalan ila akhihi, saboda isar da saƙon ɗan uwansa. Amma abin yana da masa rai, wa'annan ai da shayan kawai mu raba duti, shi mu bashi yayi ibadan mu mai duti. Abul Fadl Abbas ya ce amma tunda ya ce mu je, bari mu je, in je in gaya musu. Sai ya je ya sadar da wannan umarni na ɗan uwansa Imamu Hussein. An lura wa imamuhu kuma jagoransa, wa ra'isuhu kuma shugabansa, sarkinsa, man khalaqahu Allahu li ajalihi, wanda Allah ya yi shi, Allah ya yi shi dan shi yayi wa yayi Abul Fadl Abbas dan Imam Hussein aka yi Abul, kamar yadda an yi Imam Ali dan manzon Allah, dan kula da Annabi. Abul Fadl Abbas tunda aka haifi Imam Hussein, manzon Allah ya ba wa si Imam Allah sai da Zahra labarin abin da zai faru da Imam Hussein. Imam Ali ya shiga roƙon Allah, ina ne a tambaya masa cikin Larabawa, ina ne suke da tarihin gidan sadaukai jarumai, ya samo mata a cikinsu jaruma sadaukiya, saboda ta haifa masa wanda zai taimaki Husaini. Za a yi abin ba mana ta haifa masa irina wanda zai taimaka wa Husaini salamullahi alai. Ya yi ta addu'a, kuma Allah ya azurta shi ya samu matar irin ta kai ta kawo a halittar jiki, ta haifa masa ɗa na gaske, dogon gaske, mariken gaske, mai haibar gaske. In ya ɗaga tuta ko ina sai an gano ta. Duk taron ya ɗaga tuta, dama shine Hamilu Rayatul Husaini salamullahi alai, sai an ganta. In Abul Fadl Abbas ya hau kan doki ko alfahari fadari mara shimfiɗa, in ya saki ƙafafunsa ƙasa, yanda ka san ka hau kan ƙyaƙwama. An lura? An san doki ai. Mafi yawa duk mutum, duk tsawon mutum in hau doki ai kafarsa ba ta da ƙasa. Amma Abul Fadl Abbas in ya hau kan doki ko alfadari, in ya saki kafarsa kaman kana kan kwama, zai iya miƙewa duwawansa ya rabu da gadon bayan dokin yana tsaye. Garjejen gaske ne. An lura? Abul Fadl Abbas to shine ya ce wanda Allah ya halicce shi dan shi, dan Imam Husaini kenan. Ka gani ko? Yace ja ila Umar bin Sa'ad, yaje wajen Umar dan Sa'ad la'anatullahi alaihi, wa qala lahu, yace masa ya bin Sa'ad, ya kai dan Sa'adu, amhilina, ku daga mana kafa, sawadu tilkal laili, a wannan daren, hatta nusalli, muna son mu yi ta sallah ta musamman li rabbina, ga ubangijinmu. Ka gani? Na tawadda min al ibada, za mu yi ibada ta ban kwana. Ku daga mana kafa, ba mun ce ba za ku kashe mu ba, amma ku ɗaga mana ƙafa, muna so wannan daren ya zama mana final day da za mu yi ibada ta musamman, sallah ta ban kwana, in ji Maulana Hussein salamullahi alaihi. To wannan mai littafi nan sai ya ce Sayyidi Abul Fadli, Sayyidi Aba Abdullah, shugabana Abul Fadl, shugabana Aba Abdullah, antuma fi ibadatillahi fi sahatil jihad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yace sai dai Abul Fadl kenan, sai dai Aba Abdullahi kenan. A cikin dagar yaƙi har kuke tunawa da ibada?
Kuna irin wannan hali har kuke tunanin a ara muku wani lokaci da za ku yi ibada? To wannan ita wace ce? Me sunanta? Wannan aba ibada. Ku duba ku gani jama'a. Ku duba halin da ake a ciki. Ina daga cikin wanda ake yaudara da sassabcin sallah da sassabcin wani abu akan wani abu. To gashi Abul Fadl Abbas an tura an zagaye su, shahada ce ruwa ruwa. Imam Hussein ya ce a nema masa alfarma su raya dare na wannan daren nasu na ƙarshe zama musu final day, su ibada ta musamman. To shikenan ce antum wahal huna ibadatin, har akwai wata ibada ma afdalu min al-jihad wadda tafi jihadi fi sabilillah, a tafarkin Allah, wa difa alal islam, da kuma ba da kariya akan musulunci, wa halil islam, da ma'abuta musulunci. Sai dai sai ya ce ya shugabana, jazakallahu anil islam wa ahlihi khairan. Ya ce shugabana, Allah ya saka maka daga musulunci da ma'abuta musulunci da alheri, ma'ana Allah saka muku da alheri. Abin da yake gawa Imamu Husaini da Abul Fadl Abbas. Falam yasma Umar bin Sa'ad wamtana imtina an shadidan, yake daga kafa Umar bin Sa'ad ya hannu ya ja tinga ya turje ya ɓata ya ce ba zai yiwu ba, ba za a ba su dama su raya daren ba. Ka gani wa abin nan wa qala la'inu, tsinan nan sai ya ce la budda min qitalikum bil layl, ba makawa za mu kashe ku cikin daren nan qabalan nahari, ba ma so wannan gonar ta wayi gari ba mu girbe ta ba. Ku ji fa, ba za ku kai, ba za ku ɓata mana lokaci mu wayi gari ba mu gama ba mu kashe ku ba. Faƙala Umar bin al-Hajjaj Zubaidi, wani Umar ɗan Hajjaji az-Zubaidi da ya ji Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi ya faɗi wannan magana, shi sai ya ce wallahi law annahum min at-turki, na rantse da Allah wannan abin da kake faɗa da daga Turkiya suke, awa Dailami, kai littafin sai daidai, okay, ashe na ma aje da Dailami din, ko da a ce mutanen Dailami ne, kamar yanzu a ce da daga Isra'ila suke ko America, an lura da su ne ai da ka ƙyale su, yana tare da shi fa, sojansa ne fa. Amma da ya ga wulaƙancin da ya yi wa Imam Hussein ya ce masa to na rantse da Allah wannan mutumin da ya kama kai ya biyo mata hanyar lalama da magana mai daɗi, ya ce ka hana su, alhalin inda wa'yancan 'yan ƙabilan ne suka zo ai da ka ba su. Wasu aluna misli zalikal abin nan menene yau shine ya ce misli zalika la ajabna, da su ne suka zo suka tambaye mu misalin abin da Abul Fadl ne ya roƙe mu, na tabbata wallahi za mu karɓa musu. Fa kaifa wahum ali Muhammad, ya za a kace kuma iyalan annabi su nemi alfarma a wajen mu na wannan, ba za ka daga ba ka ce ba za a daga musu kafa ba. To sannan da ya fuskanci akwai tawaye kuma da saura daga cikin rundunar wasu masana ce eh wallahi, eh wallahi haka ne fa dole ma. To sannan fa ba su yi dan Allah su azalimai. Sannan fa Umar bin Sa'ad ya yadda ya ƙyale, shine ya ce batal Husaini salamullahi alaihi wa ashabuhu lailatul ashir, Imam Hussein da sahabbansa daren 10 suka kwana na Muharram sahirina, suna masu raya dare, shine sahirina da habubba. In aka ce sahirina da ha ƙarami kaga masihirta matsafa kenan. To sahirina da habubba shine wanda ya raya dare bai bacci ba, bil ibada, saboda ibada. Shagilina anfusahum bil ibada, sun shagaltar da kawo kansu da bautan Allah, wa du'a da addu'o'i, wal istighfari da istighfari, wal ibtihali da kamun kafa ga Allah madaukakin sarki, ila Allah ta'ala, wat tadarru ilaihi wa bil akas, da kuma abin nan kaskantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, ma'ana ba mu da kowa, ba mu da mataimaki in ba kai ba. Wa bil aks tamaman min ashabi Umar bin Sa'ad, akasin haka shi kuma ya faru daga cikin rundunar Umar bin Sa'ad. Su kuma sun kwana suna raye-raye, suna ife-ife da waƙoƙi na cin mutunci da su Imamu Hussein da ma manzon Allah gaba ɗaya. Kwana suka yi su ma suka raba dare suna bukukuwa, suna waƙoƙi na iskanci. Batu ya zuribunal ma'azifa wal tubul, Sun kwana suna bubbuga ma'azib, duk nau'in kayan kiɗa ne, wa tuful da kuntukuru, wa naƙar da naƙaru, duk kayan kiɗa ne, ala dufubi akan duffa, wa tsarati da kuma tsarati, warraƙasu suna raye-raye, wallahu da ibe-ibe. Wa batal Husaini salamullahi alaihi wa ashabuhu wa lahum da wiyun ka da wiyin nahli. Su kuma su Imam Husaini ɓangaren sai kwana rugugi kake ji ta ɓangaren su kaman kukan zuma na addu'o'i da karatun Qur'ani, baina qa'imin yusalli, tsakanin wanda yake tsaye yana sallah, wa baina man yaqra'ul Qur'ana, da kuma wanda yake karatun Qur'ani, wa minhum man yabtahil, wani kuma yana yin ibtihali na addu'o'i ila Allah azza wa jalla, zuwa ga Allah a mai girma da buwaya. To wannan kenan. To sai yake ce mana kuma a wannan daren Ashura kenan sun nemi alfarma an bar su ko yanzu an yadda su raya dare, amma ba dan yana so ba, dan ya ga za a yi masa tawaye. To akwai wani Ibnu Shahar Ashubu, sunansa Ibnu Hashar Ashubu, innahu lamma kana waqatu suhur, daidai lokacin da as-suhur yayi, lokacin da za a suhur, sun raya da daidai lokacin ka ana tashi a suhur ko, to daidai lokacin da za a suhur yayi, ya ce khafaqal Husaini salamullahi alayhi khafqatan wasu ta kaza. Imam Husaini sai dan yi gengedi, gajeren gengedi, sai farka. Ka duba baka gani ba, mutuwa take jiransa, amma auna ya samu damar yayi bacci, da ya gengedi sai ya farka. Wa qala, sai ya ce ata'lamuna ma ra'aytu fi manami sa'a? Kai, ko kun ga abin da na gani ko a mafarki na yanzu, wannan dan baccin da na dan kadan, kun ga abin da na gani? Qalu, sai suka ce wa mallazi ra'aita, me ka gani ya bana Rasulullahi, dan manzon Allah? Kala, sai ya ce ra'aitu kilaban qad shaddat alayya, na ga wasu kannuka sun takura a gare ni, litan hashani, sai sun yakushe ni, sun yi kaina, sun kewaye ni. Wa fiha kalbin abaras, a cikin su kuma abin mamaki hadda wani kuturin kare, kuturu kare ne kuturu. Wa ra'aituhu ashaddaha alayya, na ga shi yafi kuma kowanne tsanantawa akan a afka mini ɗin nan. Wa azunnu anna alladhi yatawalla qatali, nan na tabbata cewa lalle wanda yake jagoranta wannan rundunar za ta yaƙe ni rajulun abaras, kuturu ne, kuturu ne, lalle wannan kuturu ne jagoransu. Min haula alqawm, a cikin waɗannan mutane. Sun mara aitu ba'da zalika jaddi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Imam Hussein ya ce bayan haka kuma sai na ga har wala yau kakana manzon Allah wa ma'ahu jama'atin, yana tare da jama'a min ashabihi, na tare da yi. Wa huwa yaqulu li, yana ce mini, wa huwa yaqulu li, yana ce mini, ya bunayya anta shahidun, ya kai ɗana kai shahidi ne, anta shahidu ali Muhammad, kai ne shahidin ali Muhammad. Wa qad istabashartu bika ahli samawati, nawa mutanen ahli samawati bishara da kai cewa ga kanan tafi. Fale kun ifdaruka indi al-laila, ya ce yau buɗe bakinka a wajena za ka yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa hadha malakun qad nazala minas sama'i, manzon Allah ya ce wannan ga mala'ika nan ya sako daga sama, liya akuza min damika fi qaruratin khadra. Ce ga mala'ika nan ya sako daga sama da koriyar kwalba, zai ɗebi jininka a ciki. Fa hadha ma ra'aytu an al-imam Baqir wa Imam Sadiq wa Rida salamullah alayhi. Ce wannan shine abin da na gani daga Imam Baqir alayhi salam da Imam Sadiq da Imam Rida. Qalu, ya suka ce yawma Ashura, ranar Ashura. To wannan mai ruwaya ne ya kawo mana cewa ga abin da zai faru da Imam Husaini yanzu yanzu. To shine yake cewa Ga wani abu shi kuma da ya gani ko ya karɓo daga wajen Imamu Bakir, shine ma'anan haza ma ra'aytu, wannan shine abin da na gani a wajen Imamu Bakir wal Imamu Sadiq da Imamu Sadiq war Rida da Imamu Rida Ali alaihi salam, qalu suka ce yawmu Ashura yawmu nahasin, ranar Ashura rana ce shu'uma, rana ce mummuna, bakar rana ce, la tuqda fihi hajatu mu'minin, bukatan mumini ba ta biya a cikinta, ba a biyan bukatan mumini a cikinta. Kuma wannan magana ce a ciki, an ka roƙi Allah ba zai iya biya ma buƙata ba in dai mumini ne kai, ba dai ranar Ashura ba. Haka kuma mumini baya biyan buƙata a ranar Ashura, ba zai yi sa wani sha'aninsa ko biki ko ɗaurin aure ko wani abu na faraga. Ba yanzu na ce an mana haihuwa ba, yawwa na ce suna sai baba ta gani. To wannan jan kunne ne na Imamu Bakir da Imamu Ja'far Sadiq da Imamu Ali Ar-Rida, suka ce duk muminin gaske baya yin sha'ani, ban in ce sha'ani da zazzaganci ko biki ko hidima a ranar Ashura. An lura a ranar Ashura kuma ta shafi tun daga 1 ga wata har zuwa yau ma 40, kwana 50, kamar yadda wannan mai littafin ya yi ƙoƙari ya kam suna majalisar ɗin nan tun daga 1 ga wata har rana 40, kullum in an zo majalisi akwai abin da za a yi magana akai wanda ya dace da wannan rana ya yi mutsabaka da ita. To Imam suka ce wannan rana shu'umi ce, nahisar rana ce, la tuqda fihi hajatu mu'minun, buƙatan mumini ba ta biya a ciki. Wa in qudiyat, in ma an ya biya buƙatar, kaga inda ta zo kenan, lam yubarakullahu fiha, Allah ba zai mata albarka ba. Mumini biki ran Ashura bikin ba zai albarka ba. Mumini duk wani abu da ka sani na alheri ka yi shi a ranar Ashura ko ka sakaro shi a wannan kwanakin, an ce gashi nan inji a yi mata albarka, ta ce wannan abin da mumini ya yi to Allah ba zai taɓa sa masa albarka ba. Wala yadda kurna liman zilhi shay'an, mumini baya tanadin kayan gida na abinci ko wani abu, ba akan yi girbi ba, to bai kawo kayan gonansa ranar Ashura gida. Fi zalika yawma, irin wannan wuni. Wa man iddakara fihi shay'an, duk wanda ya tanadin wani abu a cikin ranar Ashura, lam yubarikullahu fihi ma fi ma iddakara, kar Allah ya sa wannan abun albarka. Wannan fa addu'a ce imaman suke. Duk wanda ya tanadi wani abu, ya tanadi ko ya biki ko wani abu ranar Ashura, suka ce kar Allah ya sa wa wannan abun albarka fi maddakara, bin maddakara, abin da ya tanada. Ka gani ko? A wanta zai Allah barakata anhu, Allah ya ɗebe masa albarka. Wanta zai Allahu barakata anhu wa an iyalihi, la ilaha illallah, hagga iyalinsa, wa waladihi, da yayansa, wa aqbihi, wa aqabahu Allah kuma nifaqan fi qalbi, Allah ya jefa masa munafinci a zuciyarsa. Ku ji fa jama'a wannan addu'a. Duk wanda ya ajiya ko ya tanadi ko wani bikin sa ranar Ashura, an ɗebe Allah an ci abin. Ga mummunan addu'a daga bakin a'immata ahal baiti. Saboda kaga sai ya zama mutum ya kiyaye dangane da abin da ya shafi wannan al'amari ba na wasa ba ne ba. Saboda haka mu ma bai kamata mu ɗauke shi da wasa ba. Duk wani abu da yake da alaka da biki a watan Ashura, kar mu taɓa yadda wannan abun a yi mana. Duk rinjayen da aka yi ma gara ka fasa, in aure ne, in me, gara ka fasa kwata-kwata, a ce ba za a yi da kai ba. Ya ce Allah ya jefa masa munafunci a zuciyarsa ila yawmil qiya'a, ila yawmi yalqahu, har ya zuwa ranar da zai haɗu da Allah kuma. Wa hushira yawmil qiyamati, kuma Allah ya tada shi ranar kiyama ma a Yazidu la'natullahi alayhi, Allah ya tsine masa albarka. Jama'a ku ji ba, mumini ba mabiyin ahlul baiti idan ya zama wannan ranar saboda tsabar bai ɗauke ta a bakin komai ba, ya mai da ita ranar da zai wani bikinsa ko wani abu ranar sha'ani, kun ji baka addu'ar da ta gabata daga bakin su Imamu Baki salamullahi alaihim. To innahu yawmu farahil libni Marjana, domin ranar farin ciki ce, ranar biki ce, ranar shugulguli ce da Ibn Marjana wa ala Ziyad la'natullahi alaihim, da ala Ziyad wa ahli Sham, da mutanen Sham, wa man taraka sa'a barakallahu bihi, duk wanda ya fasa tafiya a watan a cikin Ashura ta neman wani abu nasa, in dai ba zuwa zai yaɗa saƙon aikin Husaini ba, in dai ba aikin Husaini zai je ba, duk wanda ya bar tafiya a wannan ya bar sha'aninsa, barakallahu fi, Allah ya masa albarka, in ji imamai. Duk wanda ya haƙura, to Allah ta'ala ya yi masa albarka. Kuma abin nan yake cewa fi wa fi iyalihi, Allah ya wa iyalinsa albarka. Wa kataba lahu sawaba alfu hijja, Allah ya rubuta masa ladan hajji 1000, wa alfu umara, da umara 1000, wa alfu ghazawatin, ya rubuta masa ladan yaƙi 1000, ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yaƙin tare da annabi, umarar tare da annabi, aikin hajjin tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imamai suka roƙa mana in ka bar sha'aninka da wani abu da ka sani da ranan Ashura, musamman wannan suna magana ne akan yawmul ashir min Muharram, ranan 10 ga watan nan da wasu suke bukukuwa. To ga abin da zai faru ga duk mumini in yayi, kaga ba harka wannan ranar sai harkar Husaini kawai, ba harka ranar Ashura sai harkar Husaini salamullahi alaihi. To shine to sai ke cewa wayasni ko ya ce wayastasni min zalika a suratul barura, an yi istisna'i daga cikin wannan ɓangare na larura, abin da ya zama na larura, kashira da'ami, kamar sayo abinci wanda za a ci a gida ko ga iyalinsa, an lura lilquti, saboda abincin gida, au shira'id dawa'i, ko sayo magani lil maridi, ga mara lafiya, fa hadha la ba'sa bihi. Tun daga annabi hakan qayyim salamullahi alaihi, iya wannan ne aka daga kafa mutum yayi a ranar 10 ga watan Ashura. Amma in ba ita ba, matsayin mutum na mumini in yayi wani abu a irin wannan rana, imamai sun tsine wa wannan sha'anin, kuma sun roƙi Allah Maɗaukakin sarki kai ya sa albarka a cikin abin nan sana'arsa. To shikenan, yanzu mun zo kaman karkare, yanzu an yi misalai da abin da ya faru da Imam Husaini da abin da aka yi masa da wahalhalun da ya sha, amma da sabab ɗinsa da asalinsa an san za a yi ko ba a sani ba, hakan shine daidai daga Allah da manzan Allah ko an saba Allah da manzan Allah ne. To ma gashi ma abin da ya faru tun daga manzan Allah hakan qa'im salamullah alai, ga aikin da aka ba mu a wannan rana. Saboda haka kaga sai ya zama mun dage da kuma da isar da sako a zuwa ga al'umma annabi Muhammad, kuma ta hanyoyin da ya zama tana cewa sun dace. Shi ke cewa inna masa'ib Ahlul Baiti, domin musibar da ta samu Ahlul Baiti lahiya azimatun fi dunya wal akhirah, ita ce tafi kowace girma duniya da lahira. Lidha yajibu alaina, dan haka ya zama wajibi akan mu Allah nan sa masaibahum, kar mu manta da musibar su, wa ma marra bihim, da kuma abin da ya bi ta kansu, ka gani ko bayan masa'ib ɗinsu, likai ya kunu lana a iswa, domin mu samu abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi haka za fi ali rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ko to shine, to ya ce dan mu su zama mana uswa hasana. Wa kaifa yatimmu lana zalika, to ta ya za a hakan mu iya yiwa mai koyi da Ahlul Baiti? An tariqi ihya'i amrihim kama qala al-imam ar-Rida, in ba ta hanyar raya al'amuransu ba, kamar yadda Imam Rida yake faɗa, ya ce musiba allati la tunsa, musiba wadda ba za a taɓa mantuwa da ita ba. Yace fa munzu wafatar rasul sallallahu, tun daga rasuwar manzon Allah ilal ana, har zuwa yau ɗin nan. Yace lakin amma a'azzamul masa'ib, mafi girman masibar, ya ce ma marra, masibar da ta wuce shine ce ma marra ala sayyidina Abi Abdullahi Hussein, abin da ya faru ko ya wuce akan Imam Hussein salamu ita ce mafi girma a cikin masifar, domin ita ce final musiba da aka yi. Na farko shine na uku a cikin wasiyan manzon Allah, shine na biyar ɗin ahlul kisa tun kan Allah ya yi duniya suna nan, yana cikin biyar ɗin nan da Allah ya ce ya tsagi sunansu daga sunansa: Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein. Ana Mahmudu hadha Muhammad, ana Fatiru hadha hadhi Fatima, wa ana Ali wa hadha Ali, wa ana al-Muhsin wa hadha Hasan, wa ana al-Ihsan wa hadha Hussein. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To wannan shine ya ce mafi girma a ciki ita ce masifar da ta faru akan Imam Husaini fi yaumi Ashura, musibatun tadma'at laha kullul uyun, wadda duk idanuwa Ta yi kuka a kanta min Adam, tun daga annabi Adam shi ma sai da ya kukan Ashura ilal ana, zuwa yau ɗinmu. Duk idan mumini tana kuka. Fahiya al'azam, tun daga Adamu zuwa yau, fahiya al'azamu wal adaha, ita ce mafi girman musiba, mafi bala'in rukukin duhu. Wa zalika, dan haka, li'annahu khamisu ashabil kisa, shine na biyar din ashabil kisa, fakana kuma shikenan. To wannan batun da ya kawo mana kenan. To saboda haka kaga al'amarin raya munasaba ta Ashura ta Imam Hussein ba ƙaramin aiki ba ne, musamman ranar nan ta 10 ga watan Ashura. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu tare da Imam Husaini da sabon Imam Husaini, ya kai tsira da aminci zuwa ga Imam Husaini, ya miƙa la'antarsa zuwa ga makisan Imam Husaini. Da yake akwai ziyara ya kawo mana, yake cewa: assalamu alal habibil Mustafa, assalamu ala aliyil murtada, assalamu ala Fatimatu Zahra, assalamu ala al-Hasan al-Mujtaba, assalamu ala sayyidi shuhada, assalamu ala Sajjad, assalamu ala al-Baqir, assalamu ala Sadiq, assalamu ala al-Kazim, assalamu ala ar-Ridha, assalamu ala al-Jawad, assalamu ala al-Hadi, assalamu ala al-Askari, assalamu ala sahib al-asr wa zaman, wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin was salihin. Yace wa akhiran aqul: Allahumma kulli walika al-hujjati bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah sai Allah ya kai mu gobe kuma insha Allah. Allah ta'ala muna godiya a gare shi da ya mana ni'ima ta sanin wannan a babban bala'i da ya faru da iyalan gidan manzon Allah, da kuma sanin waɗanda suka aukar da shi, kuma Allah ya sa mu cikin waɗanda ya yarda su raya a ranar domin bakantawa da jajantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya biya bukatu duniya da lahira. Da yake ranar tawassuli ne, juya za ba ga manzon Allah da iyalan gidansa. To Allah ta'ala ya biya mana bukatu, ya ƙara basira, ya ba mu daman aiki da abin da muke karantawa, ko mun wahala ko mun kunci. Allah ya kaddata rayuwar mu ta kasance shahada ce a tabarkin Imam Husaini, tabarkin Imam Hassan, tabarkin Imam Ali, tabarkin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah sai Allah ya kai mu gobe kenan. Yawwa, zai zamo an kiyaye da 10 ga watan nan.